Zai ɗauki wani ɗan lokaci da dagewa da nazari da addu'a ka iya ka samu wannan warkewan nan da dama naka ne ta wurin jinin Yesu. Abun gadonmu ne kyauta daga Allah, ya kamata mu koya yadda za mu saka shi a zahiri cikin rayuwarmu na kullum. Kuma wani lokaci mutane suna kasa ganewa domin suna cewa, amma ai ka ce Yesu ya yantar da ni, to me yasa bani da yanci? Kana cewa an warkar da ni da zanen jinin Yesu, me yasa har yanzu ina cikin matsala? Ka ce zai bani fur'ani maimakon toka, amma me yasa har yanzu rayuwata yana taɓarɓarewa? Saboda duka waɗannan abubuwan suna duka na kowanmu ne, kowa da yake kalla a talabijin, ka taɓa jikata, wani ya taɓa cin zarafinka ko wulaƙanta ka, an yashe ka, an bashe ka, kana da tsararrakinka da suka yi maka ba'a, an kika, ko ma menene, kuma a yanzu haka ka jikata cikin yanayin jinka, ka zama abun da zan iya kira mai karyayyen zuciya. Labari mai daɗin shine Yesu ya rigaya ya yantar da kai.